Kai kuma ka bin Allah. Ta yaya za ka zama kai mai hana mutane ne akan kada su aikata munkari, kai kuma ka aikata munkari ne? An gani? Malam ya ce mana, kaifa yaliqu bikum ya ma'ashar ahlul kitab, ai bai cancanta gare ku ba, ko kuma ta yaya zai cancanta gare ku ya ku taron ahlul kitab? Wannan maganar ahlul kitab da su ake a wajen magana direct, ma'ana su ne abokan magana, amma kuma ma'anarta ta game kowa da kowa, da ni a ciki da kai a ciki. Balma dai ita wannan aya ce wacce ta fi magana, ta fi mai da kai a wajen mai wa'azi. Ina fata fahimta. Duk mai wa'azin da ya karanta wannan aya, duk bayanin da zai yi hayyaye ya kare, to da kansa yake, ba kowa ma a ciki, ba wanda ya shiga ciki sai shi kansa, ma'ana sai shi sai ire-irensa. Allah ta'ala ya ce, a ta'amuruna nasa bilbirri. Ita wannan istifhami ne, istifhami inkari. A ma'anar ta, shin ta'amuruna nasa bilbirri, kwarin baiwa mutane umarni da su bi Allah, watan sauna an fasa kun ku kuma sai ku mance da kawunan ku wajen bin Allah da wani ne ke umartar mutane da su bi Allah? Ba mai wajibi ne. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, afala ta'qilun? Allah ya ce, shin ba ku hankalta ba? Sai malam ya ce, kaifa yaliqu bikum ya ma'ashar ahlul kitab, ta yaya zai cancanta gare ku ya ku Ahlul kitabi, wa antum ta'muruna an-nasa bil birri, kuna umartan mutane da su bi Allah. Kun gani? Wa huwa jima'ul khair, shine abin da ya shafi dukkan wani alkhairi, shine albirr din. Wa tansawna anfusakum, ku kuma ko wa tansau anfusakum, ku manta da kawunan. Fala ta'muruna bima ta'muruna an-nasa bi, fala ta'tamiruna, ku din ba ku umartu ba, bima ta'muruna an-nasa bi, da abin da kuke umartan mutane da shi. Wa antum ma zalika tatluna kitaba, alhali a tare da haka kuna karanta littafi. Wa ta'lamuna ma fi, kun san abin da yake cikin littafin. Alaman wa ta'lamuna ma fi, alaman qassara fi awamirillah, akan abin da ya akan wanda ya takaita akan bin umarnin Ubangiji. Afala ta'qiluna ma antum sani'una bi anfusikum, ba za ku hankalta ba da abin da kuke aikatawa da kan kanku. Fatantabihu, ku faɗakanta, min raqadatikum, daga baccin ku na rafkana. Wa tatabassaru min a'malikum, ku lura ku yi la'akari da ayyukanku. Allah ta'ala ya faɗawa, ya zargi ahlul kitabu da wannan aya, ba ahlul kitabu kaɗai ba, da duk wani mai ba da umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummuna. Allah ta'ala ya faɗa hikayatan an Shu'aib, yana mai ba mu labari akan ba annabinsa, annabin Allah Shu'aib. Yace, wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum an. Annabi Shu'aib ya ce, ba na so in saba muku, ko ba ina nufin saba muku ba, ila ma anhaakum an, akan abin da nake hana ku, ni in ce da ku ku bari, kuma ni in aikata. Ba haka nake buƙata ba, haka nake nufi da da'awata ba. In uridu illa al-islaha mastata'tu, ba abin da nake so face gyara gwargwadon iko na. Wa ma tawfiqi illa billah, kuma dacewa ta ba a hannun kowa take ba sai a hannun Allah. Alaihi tawakkaltu, gare shi ne nake dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi ne nake komawa.
Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin hadisi na 3267, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce yujaru bir rajul yawm al-qiyamah, za a zo da wani mutum ranar alƙiyama, fa yulqa fin nar, wannan mutumin a jefa shi a wuta. La ilaha illallah. Fatandaliku bihi aqtabuhu, harshensa yana zaro harshe, yana ƙaƙaro harshensa, yana fitowa kamar uwar hanjinsa za ta fito waje a lokacin da aka jefa shi a wutar jahannama. Kuma fayaduru biha fin nari kama yaduru al-himaru birahahu, a rinka gewayawa da shi a cikin gidan wuta kamar yadda irin sa bakon jaki, aka kawo bakon jaki aka daure, zai dinga zagaye yana kaiwa yana kawowa. Haka mutumin nan zai kasa tsugun a cikin wutar jahannama din, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Kun gani? Wani abun mamaki, shi mutumin fa yatifu bihi ahlun nar, fa yatifu bihi ahlun nar, ƴan wuta din ma sai su zo su zagaye shi suna kallon sa. Wai shi wannan mutumin yanzu a gurin ƴan wutan ma shi abin kallo ne. Da Allah kun gani? Fa yaqulu da sai su ce, kai ya kula, wannan abin mamaki fa yayi yawa, ya kaiwa ne, ma asabaka, me ya same ka ne? Alam takun ta'muruna bil ma'rufi, shin ba kai ba ne kake umartar mu da kyakkyawan aiki? Wa tanhana 'anil munkar, ba kai ba ne kake mana gargaɗi mu bar abin ki? Fa yaqulu, sai ya ce, wallahi ni matsalar da aka samu, kuntu amurukum bil ma'ruf, na kasance ina umartar ku da abin kirki ɗin nan, wala ati, amma lokacin da nake ba ku umarnin ni bana aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa anhaakum 'anil munkar wa ati, kuma na hana ku, na kasance ina hana ku barna, ni kuma a ƙarƙashin ƙasa ina zuwa aikata barna. Wannan shine dalilin da ya jawo yau Allah yake mun wannan azaba. An ji kunya ko ba ba? Allah ka kiyaye. Dan haka nace muku wannan wa'azin na su masu wa'azin ne. An fahimta? Allah shi dan Imam Abul Aswad ad-Du'ali ya ce, ya ayyuhar rajul muallimu ghayrahu, halla li nafsika kana zatta alimi, wabda bi nafsika wanhaha an gayyaha, fa idan tahat anhu fa anta Hakim, la tanha an kulqi fa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azim, tasifu dawa'a lizissiqami wa diddara kai ma yasihu bihi wa anta saqimu. Yace ya kai wannan mutum wanda kake so ka koyar da wani, ya kai wannan mutum wanda kake da ƙoƙarin ka bayar da ilimi wa waninka, kai wa'azi wa waninka, kai jan hankali wa al'umman musulmi. Yace halali nafsika kana zatta alimi, wannan koyarwar da kake yi, ina ma dai ka fara koyar da kanka. Wannan gargaɗin da kake yi, ina ma dai ka fara gargadar da kanka. Yace wa budabi nafsika, ka fara da kanka, wanhaha an ghayyaha, ka hana takaran ko taka zuciyar an gayyaha ga barin batanta. Fa idan ta haɗanhu, idan ka fara hana kanka kuma ka haru, fa anta Hakim, to a nan fa ka cika mai hikima. An gani? Wa budabi nafsika, ka fara da kanka, ya kaiwa, ya kai mai wazi. Ka fara da kanka, ya kaiwa, ya kai mai faɗakarwa. Kun gani? Wanhaha, ka hana kanka an gayyaha daga batan da take yi.
Fa idan ta har arwa, in dai ka hana kanka, wannan zuciya taka ta hannu daga abin da ake hana, kake hana mutane, to anan ne ka cika hakimu, ka cika mai hikima. La tanha an khulqin, kada ka hana mutane aikata wata ɗabi'a, fata atiya misluhu, kai kuma ka je ka aikata irin wannan ɗabi'a. Arun alaika, abun kunya ya tabbata a gare ka, idza fa'alta azimu, abun kunyar kuma babba, idza fa'alta, idan ka aikata haka. An gani? Yace tasifud dawa'a, yanzu sai ka zo kana siffanta magani lizisqami ga mafiya, wa bizzan dana ga mabota damuwa iri-iri, kai ma ya sihu bihi, domin waɗannan marasa lafiya su sha maganin nan su warke. Kuma a lokacin da ka baiwa mutane magani na cuta kuma suka ja suka warke, wai kuma a daidai wannan lokacin kai baka da lafiya. To wani irin likita ne wannan? Ya warkar da mutane, shi kuma ba shi da lafiya. Wannan shine kwatankwacin mai wa'azin da yake taiwa mutane wa'azi, su sun ɗau wa'azin sun shiga taitayin su, shi kuma abin da ya hana su shi bai hannu ba. Abin da ya ce ku aikata kaza, ku aikata kaza, za ku shiga aljanna, shi kuma ashe baya aikata. Wannan daidai yake da likitan da ya bai mutane magani sun warke, amma shi ba shi da lafiya. Ina fata an gane. A taƙaice dai, ƙalubale ne ga dukkan wanda yake mai da'awa, dukkan wanda yake mai wa'azi, ya fara ƙoƙarin aikata abin da yake cewa mutane su aikata. Ya yi ƙoƙarin nisantar abin da ya ce da mutane su nisanta. Ina fata an gane. Kawai abin tambaya shi, wanda yake wa'azi wa al'umma, shin shi yanzu sai idan baya yin laifi kwata-kwata kuma zai zo yi wa al'umma wa'azi? To ku kuma al'umma kada ku ɗauki haka, ba ka karatun yake ba. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa yakan iya jarraba bayansa da abin da ya so a san da ya so. Don haka ka iya zama mai faɗakar da mutane, kuma a lokacin da kake faɗa musu da gaske kake, kar ku aikata kaza. Kai ba a zuciyarka da gaske kake wannan abin kana kyamarsa, ba ka so mutanen su aikata. Amma kuma a samu wani lokaci daga cikin lokuta, wata sa'a daga cikin sa'o'i, shedan ya iya yin wasa da kai ka aikata wani abu daga cikin abin da ka hana. Kun gane? Domin wanda zai zauna duk abin da ya karanta wa mutane a littafin Allah shi bai ya aikatawa, wannan sai dai annabi. Don haka karkace mai wa'azi sai in baya yi laifi kwata-kwata tukunna zai yi wa'azi. Da ba wanda zai yi wa'azi kuma sai annabi. Da Allah kun lura. Imam Hassan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce da ɗalibinsa, almajirinsa, ya ce ka je ka yi wa'azi. Sai ce a algabata ai ni yanzu abinda zan bai mutane umarnin su aikata, to ni ma ba duka nake aikata. Abinda zan hana mutane kar su aikata, ba duka na nisanci ba. Don haka ina ni ina wa'azi? Sai Imam Hassan al-Basri ya ce da shaidan zai ji wannan idea taka, to da ya yi amfani da ita wajen hana mutane wa'azi. Ma'ana idan aka ce ba wanda zai wa'azi sai wanda bai ya laifi, to da waye zai wa'azi ya zafi daga annabi an ai ko kun gani? Dan haka ka iya samun mai wa'azi, shedan zai iya yin wasa da shi nan da can ya aikata wani abu, amma abin da ake so duk mai wa'azi alal aqalla ana so ya samu rukunai, ya samu ada alal aqalla guda huɗu. Na ɗaya dai, duk wanda zai wa'azi, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kenan. To ana so ya zamanto yana da ilimi ta fuskar meye ma'ruf ɗin nan, meye munkar din. Jama'a kun fahimta? Duk wanda zai yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, to ana so ya zamanto yana da ilimin shari'ar musulunci, meye ma'ruf meye munkar ya san su. Da haka kuskure ne ba ɗan ƙarami ba ka Kawai dan wani ɗan gidan dagaci ne ko ɗan gidan mai unguwa ne, sai a zo a rubuta shi a yan hizba, kuma typical jahili, bai san ma'aruf ba, bai san munkar ba. Haka kawai kuma sai aka ayyana shi a matsayin amir bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Wannan kuskure. Abu na biyu, ana so duk wanda zai zama yana amr bil ma'ruf wan nahi anil munkar, ta fuskar irin namun nan yin wa'azi, ko kuma ta fuskar zai zama ɗan hizba mai hanawa a zahiri kenan. To ana so ya zama to duk wani babban laifi ya nisanci. Ai kun ga na ce in aka ce sai wanda baya laifi, to sai dai ba za a yi wa'azin ba. To ana so duk mai wa'azi ya zama to manyan laifuka gaba ɗaya wasu. Shi ɗan yana ɗan fasir da shi ne wani lokacin a ƙananan laifuka, amma manya ya wasu. Manyan ma waɗanda suka bayyana cikin al'ummar Musa ne: shan giya, caca, zina, sata. Kun gani? Wannan suna daga cikin manyan laifuka. Luwaɗi suna daga cikin, kashe wannan. Kun gani? Suna daga cikin manyan laifukan da suka yaɗu a cikin al'ummarmu, suka zama su ne da suka fi yawa. Wa'annan da lissa ba: shan giya, zina, luwaɗi, caca, sata. To mafi karanci basic abubuwan da ake buƙata a gurinsa a ce ya nisanci manyan laifuka. Ƙananan laifuka kuma ya nisanci mafi yawa. An gani? Ya nisanci manyan laifuka, ƙananan laifuka kuma ya nisanci mafi yawa. Kaga abu na biyu kenan. Bayan zama wasu mai ilimi akan al'amru, akan menene amru, a menene ma'ruf, menene kuma al-munkar. Ya zama to ya nisanci manyan laifuka da ƙanana mafi yawa. Abu na uku, ya zama to yana da haƙuri da iya mu'amala da jama'a. An gani? Abu na huɗu, ya zama to yana da ikhlasi, dan Allah yake yin abu. Kun gani? Abu na biyar, ba a so mai amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya dage akan munkarin da ake da sabanin malamai akan sa. Kun gani? Wasu malaman sun ce kaza za a yi, wasu malaman sun ce kaza, an yi saɓani akan wannan abu. To ba zai yiwu ba kai attacking ɗin mutum akan irin wannan abin da waɗansu malaman masu ce ba laifi ba ne. Idan kai attacking ɗinsa ka tsantsare shi, me yake sa yake aikata kaza, sai ce ai wasu malaman sun halatta, kuma ya zaɓe. Ina fata an bayyana. To wannan ke. Dan haka duk mai amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar lalle zama mai ilimi. Lalle zaman to ya nisanci manyan laifuffuka waɗanda ake aikatawa zai. Lalle ya zaman to yana da arrifqu, bi a sannu, da yi wa mutane amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a cikin tausasawa. Ina fata an gane. To haka dai Ubangiji ta'ala ya faɗa mana a cikin wannan aya. Kuma ba a nan gurin kaɗai ba, Allah ya kuma yin zargi a cikin wata aya a cikin suratul Saffi. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, lima taquluna ma la taf'alun, lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, me yasa kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? Kabura maqtan inda Allah, ya isa abin kyama a gurin Allah, ya isa abin kyama a gurin Allah an taqulu, ku rinka faɗin abin da kun san ba za ku aikata ba. Ku rinka faɗin abin da ne abin da ku ba za ku aikata ba. Wannan ma zargi. An gane? Da waccan aya da muka faɗa, wacce Ubangiji yake ba mu labarin abin da Annabi Shu'aib ya faɗa, mun karanta ta nan baya. Dan haka dai a dunkule waɗannan ayoyin suna ƙalubale ne, suna challenging ne ga duk wanda ya zamanto mai amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, To ana so ya zamanto in ya ba da umarni, to su mutane za su ga misali a gurinsa. Ka ce da mutane su rinka zuwa sallar jami'i, kai kuma mutane suna kallon ka kullum a cikin gidan kake sallar jami'i. Da Allah za su daɗin wannan wa'azin. Amma da a lokacin da kace da mutane su rinka zuwa sallar jami'i, kai kuma kullum suka zo sallar jami'i sai su same ka a sahu na gaba. Da Allah wannan ba zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa ba cewa abin da ka faɗa musu ɗin da gaske kake yi, ko ba ka ba ne? Sai Allah ya ce mai a aya gaba.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
To.
الذين يظنون أنهم
Now, Ubangiji ta'ala ya ce mana wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah da haƙuri, wassalati da sallah, wa innaha lakabiratun, haƙiƙa ita sallah aiki ce wanda yake mai nauyin gaske, mai wahalar gaske, illa alal khashi'ina, sai dai ga mutanen da suke masu tsoron Allah, su ne kaɗai sallah ba ta musu wuya. Kun gane? Su wane ne masu tsoron Allah ɗin? Kamar tambaya aka yi. Allah sai ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Su ne waɗanda suka tabbatar, kar ka fassara yazunnuna kace suke zata. Bal innama ya'lamuna ko yuqinuna, su ne waɗanda suka tabbatar da cewa annahum mulaqu rabbihim, za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilayhi raji'un, su masu komawa ne zuwa gare shi. Sun tabbatar da wannan, su ne suke iya baiwa sallah haƙinta. Abinda za ka tambayi kanka ya ɗan uwa, don Allah, ko kana daga cikin waɗanda suka baiwa sallah haƙinta? Ka tambayi kanka kafin wani ya tambaye ka. Domin an ce ita sallah ɗin wani dingime man aiki ne mai wahala, wani aiki ne mai nauyin gaske. Waɗanda suke masu jin tsoron Allah su ne kaɗai ba ta yi wa nauyi, su ne kaɗai ba ta yi wa wahala. Ina fata fahimta. Don haka sai malam ya ce mana ya amurullahu ta'ala abidu ko abidu, Allah ta'ala yana umartar bayinsa. Ku fi ma yu'amiluna min khairid dunya wal akhirah, cikin abin da ya dame su na alkhairin duniya da lahira, idan suna so su samu alkhairin duniya da lahira, idan ana so a same shi, jama'a, ana yin amfani da abu biyu. Al-isti'anatu bis sabri was salah, shine neman taimakon Allah da haƙuri da kuma sallah. Matsalar da muke ciki ta rayuwar nan ta yau, an gani, menene za mu yi mafita? Menene za mu yi mu samu sassauci? Ga nan Allah ya faɗa mana cikin wannan aya. Na ɗaya ne haƙuri. Kun gani? Mu mai da al'amarin zuwa ga Allah, ya san halin da muke ciki kuma zai kawo mana mafita. An gani? Ina fatan jama'a sun fahimta. Abu na ɗaya shine ne al'umma ɗin ta lazimci haƙuri. Abu na biyu, mu yi ta sallah, muna gaya wa Allah sallah, muna neman mafita a wurin Allah. Ina fata an gane. Wakila al-muradu bis sabr as-sabr ala al-fara'id. Waɗansu malaman suka ce haƙurin nan da ake magana, ana maganar haƙuri akan aikata farillan da Allah ya dora.
Kaman sallah, kaman azumi, kaman sauran ibadu. Ba za ka taɓa zamowa gwani a sallah ba, ba za ka taɓa zamowa ka bai sallah haƙƙinta ba sai in kana da haƙuri. Ba za ka taɓa iya yin azumi na kirki ba sai in kana da haƙuri. To haƙuri wajen kame harshenka, idan harshen ya ɓarata zai faɗa abin da ba daidai ba, sai ka toge ka hana shi faɗa. Wannan haƙuri ne. Idan lokacin sallah ya sai wata kasala ta musamman sai ta zo maka, ka yi yunƙuri ka je ka yi sallan nan a haka, ka matsawa zuciyarka, wannan haƙuri ne. Jama'a kun gane? Wani za don haka ne aka gwama shi haƙuri ne, aka gwama shi da cewa a yi haƙuri kuma a yi sallah a cikin wannan aya. Wakila waɗansu malamai suka ce al-muradu bis sabri, abinda ake nufi da haƙurin nan alkafu an da ma'asi, kamewa ga barin laifuka. Kun gani? Mutum ya kame zuciyarsa ya haƙura da aikata laifi. Allah ya ji kamalan namiji a malam mai bakan damiya ya ce aiki na sabo ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Kun ji magana? Aiki na sabo ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Ashe haƙuri ne yake hana mutum ya sabawa Allah. Ina fata an gane. To waɗansu malaman suka fassara ayar da haka. Wala hadha qaranahu bi ada'i ibadat, dan haka ya gwama shi da gabatar da ibadu. Wa alaha fi'il salati, mafi girman ibadu din shine aikata sallah. Wa amma qawluhu was salat, inna salata min akbar al-awli ala siyami ko ala sabati fil amri. Sallah tana daga cikin mafi girman abin da zai taimaki mutum ya tsaya ya tabbata akan umarnin Allah. Kun gane maganar? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce, utlu ma uhiya ilayka min rabbika ay wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani ga aikata alfasha wal munkar da abin ƙi. Wala zikrullahi akbar, ambaton Ubangiji shine abin da yake mafi girma. Kun gane? Ma'ana sallah tana daga cikin abin da take taimakon mutum in dai yana yin ta kirki, to tana hana shi sabo, tana hana shi ya zama mutumin banza. Kun gani? Wa an Ali radiyallahu anhu yaqulu, daga Ali alai kara masa yarda yake cewa laqad ra'aytana al-lailata lailata Badr wa ma fina illa an-na'im ghayr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli wa yad'u hatta asba. Dan Allah ku tsaya ku ji wannan ruwaya. Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda shine yake ba mu labari, yace wallahi mun samu kanmu a wani dare a yayin da muka je yaƙin Badar, bayan an yi gumurzu, an yi musayar wuta, an gani, sai aka zo aka kwanta a wani guri. Yace gaba ɗayan mu ban ga mutum ɗaya ba a cikin maface bacci yake, amma sai na ga manzon Allah a daidai wannan lokacin yusalli wa yad'u, shi kuma sallah yake, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana duk jarumta irin ta sabai, saboda tsabar an yi musayar wuta an gaji, kowa bace yake. Duk jarumta sabai kowa bace yake. Yace amma da na farka sai na kyalla ido na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli, yana ta sallah, wa yad'u, yana ta addu'a, hatta asbaha, sai daga gari ya waye. Wannan yake nuna maka sallallahu alaihi wasallam wannan umarnin da Allah ya babu, yace wasta'inu bis sabr was salat, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama jagaba wajen dabbaka aya.
Ya zama jagaba wajen me? Wajen aikata aya. Allahu akbar. Wani hadisin hallau daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda Imam Tabari ya rawaito, yace wa qad nu'iya ila Ibn Abbas. Wata rana ana cikin tafiya, Abdullahi dan Abbas yana cikin tafiya, sai aka ba shi labarin mutuwar wani dan uwansa. Kun gani? Wani dan uwansa wanda ake kira Kusa. Abdullahi dan Abbas yana cikin tafiya, aka ba shi labarin mutuwar wannan dan uwan nasa. Kawai sai aka ga yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan istirja'i ba kenan, da yayi istirja'i summa talaha an tariq, sannan sai dan sauka daga kan hanya. Kun gani? Fa anaha, sai durkusar da taguwarsa. Fa salla rak'atayn, sai sallaci raka'a biyu. Wa qala fihi wal julus, ya tsawaita zama a cikin sallolin na raka'a biyu. Sun maƙama, sannan ya miƙe, yamshi ila rahilati, yana tafiya zuwa taguwarsa. Kun gani? Wa huwa yaqulu, yana cewa wasta'inu bis sabr was salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Da ka kun gani wannan hadisi? Abdullahi dan Abbas akan hanya yake, aka ba shi labarin mutuwar dan uwansa. Sai ya amfani da faɗin Ubangiji, wasta'inu bis sabr was sala, ku nemi taimako da haƙuri da kuma me, da kuma sallah. Da haka sai ya sauka daga kan hanya, kai tsaye sai ya kama sallah. An gani? Da ya gama sallah sai ya taho wajen taguwar, sai yana cewa wasta'inu bis sabr was sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Allah ta'ala ya kuma ba mu labari a cikin kissar Qarun. An gane? Yace wa qala allazina utul ilma waylakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. Waɗanda suke mabota ilimi, a yayin da Ƙaruna ya taho da taron jama'arsa, waɗanda suke ‘yan duniya, kuma ya yi wata irin shiga, kowa da kowa ya san labarin Ƙarun. Ya sa kaya na musamman, ya sawa mabiyansa kaya na musamman, sun taho suna takama, ana ce man Ƙaruna sarkin kuɗi, saboda irin kayan da ya sa fitinannu, irin abin hawan da ya hau. Waɗanda suke irin duniya suka ce ya laita lana, ya kai canmu, ina ma dai an ba mu irin abin da aka bai wa Ƙarun, innahu la zu hazzin azim, lalle Ƙarun ya kasance ma abocin rabo mai girma. Da suka faɗa haka, waɗanda suke utul ilm, mabota ilimi, sai suka ce wai da ku kai can, sawabul lahi khairul liman amana, ladan Allah ya fi alkhairi ga wanda ya yi imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari, wala yulqaha, ba wanda yake haɗuwa da wannan illa sabirun, so sai waɗanda suke masu haƙuri. Allah ta'ala ya kuma ce mana a cikin suratul Fussilat, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, abin da yake kyakkyawa ba zai taɓa yin daidai da abin da yake mummuna ba.
Shirkun.